Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, shirin da muke karanta muku littafin Dr. Dijat, wallafar Zizin Fasaha. Idan mai sauraro na biye da mu a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Saif ne ya zaro fararen idanunsa, ya zube su a Nadijat yana binta da kallo fuska ɗaure. Gabanta ne wani irin faɗuwa dan sai ta ga kallon sak irin wanda yake musu a gida idan sun ɓata masa rai. A hankali ta janye idanuwanta a nasa, ta riƙo hannunsa ta ce, "Yi haƙuri to, ba kai ba ne." Sai a lokacin ne ya ɗan saki fuskarsa. Ita kuma ta ja hannunsa suka fice daga ɗakin. Dr. Hassan na biye da su yana musu murmushi, a ransa yana rayawa lallai Saif ba ƙaramar rigima za a yi ba. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Wurin da Dr. Hassan ya bar su Kakus har lokacin suna nan babu wanda ya motsa. Shigowarsu ce ita da Saif hannayensu sarƙe da na juna ya sa dangin nasu suka yi saurin miƙewa suka yi cirko-cirko suna kallon Saif. Yayin da shi kuma yake liƙe da dakto ɗinsa. Kakus ne ya ce a fara shirye-shiryen tafiya gida kawai. Aiko nan da nan su Mahmud suka fara ɗaukar abin da ya kamata. Suka fita waje suna shiga motocinsu. Zuwa lokacin Momin Saif har ta gaji da son riƙo hannun ɗan nata yana gocewa. Dan gani yake raba shi da doktor ɗin shi za a yi. Iyayen nasu na lura da hakan sai kawai suka girgiza kansu. Haka Dr. Hassan ya yi musu rakiya har suka shiga motocinsu suka tafi. Gaba ɗayansu Kakus ya umarce su da su tafi ɓangarensa zai yi magana da su. Bayan duk sun hallara ne waje ya yi tsit ana sauraron bayanin Kakus. A lokacin Dija na kusa da Momin Saif, sai mamanta da ke kusa da Momin Saif ɗin ita ma, sai kuma patient ɗin nata da ke ɓarin damanta, uwa ya shige jikinta. Don har ɗan zakuɗawa take yi idan ta ga shigewar ta yi yawa, amma duk da haka sai ya biyo ta. Idanuwa suka haɗa da Mahmud, ashe yana lura da hakan. Gani ta ya sakar mata murmushi tare da girgiza mata kai alamun ta bar gujewa Saif ɗin. Sun koyar da kanta ƙasa ta yi, ita kanta ta san inda a cikin nutsuwarsa yake ba zai yi mata wannan shashshagewar ba. Kakus ya fara magana da cewa, "Alhamdulillah ala kulli halin, ‘yan uwana da ‘ya'yana da kuma jikokina. Makasudin taruwa nan shine don na ƙara nusar da ku mu gode wa Allah a kowanne irin hali. Rayuwar mu ɗinnan dai gaba ɗaya Allah ya tsara mana ita ne tun kafin a haife mu. Duk abin da zai samu bawa yana cikin kundin rayuwarsa rubuce. Wato dai mai arziki ne ko marashi, shiryayye ne ko kuma ɓatacce, rayayye ko matacce, kai mai lafiya ne ko mara lafiya, za ka rayu cikin daɗi ne ko kuwa cikin wahala, kai ɗan wuta ne ko kuwa ɗan aljanna da dai sauran abubuwa. To kun ga babu wanda ya san wannan amsoshin sai Ubangiji Allah mahaliccinmu, buwaye gagar misali. To cikin hakan ne ta faru ga Saifullahi, ya yi mummunan hatsari kuma gashi ya samu lafiya, bayan har mun kusan fidda rai da shi. Sai kuma gashi a lokacin da muke murnar samuwar lafiyar tasa, wata sabuwar kaddara daga cikin kaddarorin da Ubangiji ya rubuta masa ta sake samunsa ta shafewar tunani. To, da haka nake jan hankalinku da ku yi haƙuri, ko iyayensa da ‘yan uwa, a dinga addu'a a koda yaushe, don ita addu'a tana matuƙar kaiwa ga gaci. To alhamdulillah, abin da ya sa na ce mu zo kenan kuma na gabatar muku. Don haka kowa ya tashi ya je ya yi abin da ke gabansa, na sallame ku. Nan dangi suka ce insha Allah za su sanya Saif a kowace sallah tasu tare da yi masa addu'a akan Allah ya kawo masa sauƙi. Hakika Kakus ya ji daɗin hakan. Nan take ya yi ta lissafa waɗanda zai kai aikin hajji a wannan shekara, duk da ya san ba kasawa suka yi ba, sai dai kawai yana burin ya ga yana yi wa dangi da 'ya'ya da jama'ar Annabi bauta da dukiyarsa. Nan suka yi godiya, kowa ya tashi. Alhaji Abdulsamad, malaman Islamiyyin nan da makarantar allo da aka kai wa sadakar buhunan hatsi da shinkafa sun zo godiya lokacin kana asibiti wajen Saifullahi. Sun bani saƙo na ɗanbin godiya da addu'ar samun lafiya da gamawa da duniya lafiya. Kakus ya ce, "Ina Mahmud da Akram da sauran matasan?" Duk suka ce ga mu Kakus. Ya ce, "Yauwa, ku je ku sa waɗannan shaddoji da atamfofi a motocinku ku kai gidan marayu da sansanin 'yan gudun hijira a matsayin sadaka." Dukkaninsu suka amsa da to Kakus, suka miƙe suka fita suka nufi inda kayan suke. Akram da Hisham tunani ɗaya suke yi a ransu cewa da fa Saif na da lafiya da shi ne jagoran wannan tafiya. Dama haka ne, duk lokacin da za a kai wata sadaka shi ne yake jagoranci.
A can cikin falo kuwa ana ta ɗaga Saif ya saki Dija ta shige ciki, amma ya ƙi. Sai da daɗinsa ya zare masa idanuwa, ya ɗaure fuska, sannan ya saki hannunta a sanyaye, ya haɗa kai da gwiwa. Momin Saif ɗin ce Kakus ya umarce ta da ta ja shi su tafi cikin gida. A can Dija ta samu ta shiga banɗaki ta yi wanka, ta shirya cikin kaya marasa nauyi, ta fito falo ta iske Ammi na jera abinci a dining. Ta bayanta ta rungumo ta, ta kwantar da kanta a bayanta, ta lumshe idanuwa ta ce, "Momi, ina jin yunwa." Juyawa momin ta yi ta ce, "To Dija, ai gashi nan na gama girki, maza ki zauna ki ci." Ta langubar da kanta kenan za ta fara shagwaba, su Basma suka shigo falon. Waje suka samu suka zauna a kujerar da ke dining ɗin. Suka fara buɗe kulolin abincin. Jawahir ta ce, "Wow, momi ba dai iya girki ba." Basma ta ce, "Ai shi yasa kika ga kullum nake liƙe da ita a kicin ina ɗaukar darasi." Momi ta ce, "To sarakan surutu, yanzu dai maza ci abinci, ni na shiga zan yi sallah." Bayan tafiyar momi ne Dija ta ja kujera ta zauna, sai hararar Mimu take yi ta ce, "Ke kuma malama, daga zuwa ba magana sai ki wani faɗawa abinci, uwa mai ciwon yunwa." Ko sauraron ta Mimu bata yi ba, ta ci gaba da cin abincinta, tana faɗin, "Ayin dai akan abincin momi ne, ki ce min dukkan abin da ya fi haka ma." Basma ta ce, "Haba guys, an lillah, a gama cin abinci tukunna." Jawahir tana faman matse dariya ta ce, "Hakkun ya ustaziya Basma." Harara Basma ta sakar mata, sauran kuwa dariya suke musu, aka saka ci abincin. Bayan sun gama ne Jawahir ta ce, "Wallahi ba ƙaramin tausayawa yayi Saif na yi ba ƙwarai da gaske." Basma ta ce, "Wallahi kuwa sis, ciwo daga wannan sai wannan. Kai, Allah ya mana maganin abin ya kuma ba shi lafiya." Dukkaninsu suka amsa da amin. Mimu ta ce, "Yanzu ma daga wurinsa muke, mun je mu gano shi, yana can maminsa na fama da shi akan ya ci abinci amma ya ƙi." Dija ce ta dafe kai tare da saurin duba agogon hannunta, ta ga lokacin shan maganinsa yayi. Da sauri ta miƙe tsaye ta ce, "Sisters, zan je na bashi maganinsa, ko za ku zo mu je tare ne?" Jawahir ta ce, "No, je ki kawai, idan kin dawo ki same ma wurin Kakus." "Ok, sai na dawo." Aka tafi ta bar su suna iya karasa gyara wajen da suka ci abincin. Can ɓangaren mominsa ta shiga da sallamarta, hannunta ɗauke da tiran magani, ta karasa ta zauna a kusa da momin Saif ɗin ta ce, "Momi, ina yayin yake?" Momi ta ce, "Yau Dija, gwara da kika zo. Kin ga shi can a ɗakinsa, nayi nayi da shi ya ci abinci amma ya ƙi. Har su Mahmud da suka dawo suka shigo ta nan sun yi amma ya ƙi cin abincin. Ni da kaina na kai shi ɗakinsa ko Allah zai sa ya tuno wani abu har ya ci abincin, amma ya ƙi. Ni fa ina tunanin raba kun da aka yi ɗazu ne shi yasa yake wannan kumbure-kumburen. Don Allah ga abincinsa can a plus, ki daure ki je ɗakin da kanki ki ga ko zai karɓa daga wajenki. Zama da yunwa ai ba zai yiwu ba." "To momi, dama magungunansa na zo bashi. Bari in kai masa abincin, idan ya so sai ya sha maganin." "Yau Wadijat, kina mana ƙoƙari ai. Allah ya miki zaɓi na ƙwarai kema." Sun koyar da kanta ta ya kunyace ta isa wajen abincin, ta ɗauka ta nufi ɗakin Saif ɗin da shi. Tana isa ta sa ƙafa ta tura ƙyauren ɗakin saboda kayan da ke hannunta. Ƙofar ta buɗe ta shiga ta mayar ta rufe. A gefen gadonsa ta hange shi ya yi zaune ya tsira wa tafin hannunsa idanuwa kamar mai neman wani abu a ciki. Zama ta yi a gefensa bayan ta aje kayan a ƙasa. Duba agogo ta ƙara yi ta ga kusan ƙarfe 5 ne na maraice a lokacin. A hankali ya dire mata fararen idanuwansa a fuskarta yana kallonta. Yanayin kallon da yake mata na tuhuma ne. Ta san kila dan ta gudu ne ɗazu ta ƙyale shi. Gani ta ya matsa daga wajen sosai, alamun fushi yake yi. Ya kwantar da kansa akan bedsheet da ke saman gadonsa. Murmushi ta yi ta haɗa hannuwanta biyu ta ce, "Afwan my patient, ba zan sake gudun ka ba kaji." Sake ɗauke kansa ya yi gefe ya ƙi kallon ta ma gaba ɗaya. Murmushi ta ƙara saki. A hankali ta rarrafo har ta iso wajensa. Ta ɗaura hannayenta a kumatunsa. Ta tallafo fuskarsa. Nan da nan idanuwansa suka shiga cikin nata. Ƙasa-ƙasa ta yi masa da idanuwanta tana kallonsa, tana ɗan limshe su tana buɗewa kuma. A hankali ta ɓallo maganin nasa ta matso kusa da shi sosai don har gwiwarta sai da ta hau kan tasa. Sannan ta ce, "Ha, buɗe bakin ka karɓi magani." Maganin ya tsaya kallo ba tare da ya farta komai ba, sai daga bisani ne ya noke kafaɗarsa alamun a'a ya zan yi na buɗe ne. Murmushi ta yi ta sake ɓallo wani maganin ƙarin jini ta ce, "Kalle ni yaya Saif, haka za ka yi." Nan ta tura maganin a baki ta bi shi da ruwa, shi kuma idanuwansa suna biye da ita yana kallon abin da take yi. Ga mamakinta ɗan murmushi ta ga yayi, sannan ya karɓi maganin nasa da ke hannunta ya tura a bakinsa, shi ma ya kora da ruwa ya haɗiye. A haka dai ta ɓallo masa dukkan magungunan yana turawa a baki yana haɗiyewa. Murmushi ta sakar masa ta ce, "Yayi kyau my friend, give me five." Ganin ta ɗago tafin hannunta ya sa shi ma ya ɗago nasa, amma bai san me zai yi da shi ba.
Sai ya tsaya kallon ta kawai. Hannun nasa ta jawo ta haɗa da nata ta tafa, ta ce, "Haka nake nufi." Sannan ta haɗe yatsunsu waje ɗaya, ta ce, "Daga yau kai friend ɗina ne, mun zama abokai." A hankali ya furta, "Menene friend, doctor?" Gyaɗa kai ta yi ta ce, "Su ne waɗanda suka yarda da juna har haɗuwar jininsu yasa suke kasantuwa a tare, kamar ni da kai kenan. Ai ka yarda da ni ko?" Ya gyaɗa mata kai alamun e. Ta ce, "Yauwa, ni ma na yarda da kai. Shi ya sa ma saboda ji da kai da nake yi fiye da sauran friends ɗina, kaga yanzu ma har abinci zan baka a baki." Ta faɗa hakan tana mai jawo abincin gabanta, ta ɗebo da cokali ta nufi bakinsa da shi. Rufe labbansa ya yi don bai ma san yadda zai yi ya buɗe bakin ba. Idanuwa kawai yake binta da shi, wato yana neman ƙarin bayani. "Oh my God," ta furta tare da dafe kai. Ɗagowa ta yi ta dube shi sosai ta furta a hankali, "To kalle ni, friend." Duban ta ɗin kuwa yayi, ya ga ta buɗe baki tana zura abincin a ciki tana taunawa. Ta yi haka ya kai kusan sau shida sannan ta ce, "To kai ma haka za ka yi. Amma yanzu mu gani." Ilai kuwa shi ma ya buɗe bakin nasa, ita ma ta matso da hannunta ta zuba masa abincin a bakin ya fara ci. Da wayo da dabara irin nasu na likitoci ta sa ya cinye abincin nan duka. Sannan ta jawo wani plate na yankakkun kayan lambu tana bashi a baki yana sha har sai da ya ɗauke kansa alamun ya ƙoshi sannan ta ƙyale shi. Gani ta ya kamata a ce ya yi wanka, amma ta rasa yaya hakan zai kasance. Jin an turo ƙofar ɗakin ne ya sa ta saurin juyawa don ta ga wane ne. Ba ƙaramin daɗi ta ji ba na ganin Mahmud ne ya shigo. Da sauri ta ce, "Yauwa yaya Mahmud, na so shigowar ka damun." Zama ya yi tare da faɗin, "To doctor, ga na yi na zo." A zuciyarsa kuwa wata sabuwar soyayyar Dija ce ke karuwa a zuciyarsa kullum. A nata ɓangaren, kallon da Mahmud ke mata takan rasa sukuni. Wayan cewa ta yi da faɗin, "Ya Mahmud, ya kamata fa yaya Saif ya yi wanka haka gaskiya, don har ƙarfin jikinsa ma zai iya karuwa. Yanzu ka ja shi kuje ban ɗaki ka nuna masa yadda zai yi wankan a misale da jikinka, sai ka fito ka bar shi. Na san kwakwalwarsa na da ƙoƙarin ɗaukar abin da aka koyar da shi, kuma tabbas na san idan ka nuna masa hakan zai iya, kuma kai ma na ga yana yarda da kai. Koya ka gani ya Mahmud?" Ɗauke idanuwansa ya kanta, santa har rinjayarsa yake yi. Sauki ajiyar zuciya ya ce, "Hakan na da kyau, doctor." Miƙewa tsaye ya miƙa wa Saif hannu ya ce, "Zo my brother." Hannu shi ma Saif ɗin ya miƙa masa ya riƙo shi yana murmushi, ya miƙe tsaye suka nufi banɗaki. Amma Saif yana tafiya yana waiwayen doctor ɗin tasa. Ita kuwa ganin haka ya sa ta sakar masa murmushi tare da ɗaga masa girarta guda ɗaya. A haka har dai suka shige banɗakin. Sauki ajiyar zuciya ta yi, ta kwashe kayan abincin ta fita da su. Da dare misalin ƙarfe 8 Dija ce a zaune a gaban gadonta tana tunanin kayan da za ta saka. San ba ta son zafi, shi yasa bata ɗauko masu nauyi ba. Wata 'yar doguwar riga ta saka mai siraran hannu, sai kawai ta zura takalminta ta nufi ɗakin mominta. Ta same ta tana haɗa kayan gugar da ɗan Lami mai musu guga ya kawo. Ƙarasawa ta yi ta rungume momin nata ta baya cikin sigar shagwaba ta ce, "Momi, ina daddy na? Kwata-kwata yau ban gan shi ba fa. Ni da sai mu haɗe da shi ya kai sau nawa a rana?" Momi ta juyo ta jawo ta gefen gadon suka zauna ta ce, "Dijet ɗina, in banda abinki, ai dama ba za ku haɗe ba, tunda yau busy yake. Amma na ji shigowarsa, watakila yana can ɓangaren kakus ne." "Yawa momi, to bar na je can na same shi. Daga nan kuma zan wuce gun yaya Saif na bashi magungunansa." "To shikenan, sai kin dawo." Bangaren kakus ta shiga ta hango dadinta da daɗin Saif da kakus suna magana. Daga gani magana ce mai muhimmanci suke yi. Kin karasa shiga ta yi ta ja baya tana shirin barin wajen. Abinda kunnenta ya je mata ne ya sa ta saurin laɓewa, jikinta na ɗan rawa-rawa. Kakus ne ke cewa, "Lokaci na tafiya na auren yaran nan. Ba don wannan larurin da ya samu Saifullahi ba, da tuni mun yi taron da za mu yi, mun tsaye da ranar ɗaurin aure. Tun da lokacin da aka sanya har ya wuce. Ba za mu ja da ikon Allah ba, a ce za a bar auren saboda ciwon Saifullahi. Ba za a ce za a ki haɗa sunnar manzo ba, don haka mu tsaye da rana kawai ta ɗaurin aure. Saifullahi kuwa idan Allah ya bashi lafiya sai a yi nasa daga baya." Kakus ya ɗan yi shiru sannan ya maida gilashin idonsa ya ci gaba da faɗin, "Gashi shi wannan shashashan Mahmud har yanzu ya ƙi kawo mana zaɓinsa, ita ma Dija shiru." Dadin Saif ne ya fara magana da faɗin, "Haka ne baba, insha Allah kamar yadda aka yi niyyar auren yaran nan za a yi shi. Tunda Allah ya kaddara ba da Saif za a yi bikin ba. Kuma maganar Mahmud, me zai hana a haɗa su da Dija a yi bikin?" Dadin Dija ya ce, "Ka kawo shawara ɗan uwa, ni ma kuwa kamar ka san abin da ke zuciyata kenan." Kakus ya ce, "To shi kenan, masha Allah, Allah ya yi muku albarka. Ku je ku sanar wa sauran 'yan uwa nan da ƙarshen wannan wata za a yi taro. Wato nan da sati ɗaya kenan za a yi taron family da 'yan uwa.
Kuma kun san dai a ranar da aka sa rana sati ɗaya ne tsakani ake ɗaura aure. Da fatan dai kun fahimta. Dukkaninsu suka amsa da eh, Allah ya kai mu lokacin baba. Kuma za mu sanarwa sauran kamar yadda ka umarta insha Allah zuwa gobe. Iyakar nan Dija ta ji ta yi saurin barin wajen saboda motsin alamu za su fito da ta ji. Waje ta samu a kwanar sashen Saif ta dinga sharar kwalla, zuciyarta na soya mai haɗe da ƙuna, tana kuma sake tuna mata wai ita za a haɗa da Yaya Mahmud. Tsugunnawa ta yi a wajen tana shishshekar kukanta. A nan ta jima sannan ta rarrashi kanta ta nufi ɗakin Saif ɗin. Ta murda ƙofar ta shiga ɗakin jikinta a mace. A kan gado ta hango shi a kwance, amma duk ya zazzaro rabin jikinsa a ƙasa. Kansa na kallon sama kamar mai tunanin wani abu. Da sauri ya miƙe zaune yana murmushi don jin daɗin ganin doktor ɗin tasa. Hankali ya furta, "Doctor." Gefen gadon ta zauna tana kallon sa, ita ma tana masa murmushin dole don yadda take jin zuciyarta na ta farfasa. Da ƙyar ta buɗe baki ta ce, "My friend." Da sauri ya rarrafo ya kwantar da kansa a cinyarta. Gani ta ya sanya hannu ya shafo hawayen fuskarta da har lokacin ba su daina zubowa ba. Gashi kuma duk ya jike mata gaban hijabinta. Tashi ya riko hannayenta ya haɗa da nasa ya matse su gam waje ɗaya. Wani irin yar Dija ta ji. A lokaci ɗaya kuma kukan ya sama ko ƙasa. Ɗago kanta ta yi a hankali ta dube shi, ta ga ya girgiza mata kai. Ya matso ya ciro hijab ɗin nata yana goge hawayen fuskarta da shi. Ji ta yi wani farin ciki na ratsa ta. Bata san lokacin da ta kamo hannunsa ta ɗora labbanta a hannunsa ta ɗan sumbace shi kaɗan. Sai kuma ta miƙe tsaye, shi ma ya miƙe tsayen da sauri ya isa ga ƙofar fita ya kakkare ƙofar da hannayensa alamun ba za ta je ko ina ba. Na shi a tunaninsa fita za ta yi. Murmushi ta yi, bata san me yasa take jin farin ciki da yayewar damuwa ba in dai tana kusa da Yaya Saif. Hakan ya jima yana faruwa da ita tuni ba tun yau ba. Bayan ta ɗauko magungunan nasa inda take ajiye ne, ta koma bakin gadon ta zauna tare da ya fito shi da yatsarta na tsakiya alamun ya zo. Da sauri ya karaso ya zauna yana sakar mata murmushi don ya ji daɗin da ya ga ba tafiya za ta yi ta bar shi ba. Abin da ke damunta yanzu shine wa zai kula da Yaya Saif wanda ya kamata idan sun yi mata auren nan, shan maganinsa a kan kari, cin abincinsa cikin daɗin rai, duk ya saba da ita, ita ce take masa hakan. To yanzu duk ranar da ya gabata nan yaya abin zai kasance? Ita kanta yanzu wata sabuwar kallafar son kasancewa da shi ne a kowane minti take sanyi. Sam ba za ta ji daɗi ba idan aka raba ta da friend ɗin nata. Ji ta yi kamar ana laso mata fuska da harshe mai tsananin taushi da gumi. Firgigit ta yi ta dawo daga tunaninta. Abin da ya bata mamaki bai wuce friend ɗinta da yake shanye mata hawayen fuskarta ba a cikin yanayi na matuƙar tausayin halin da ya ga doctor ɗin tasa a ciki. Idanuwa ta zaro bayan ya janye bakinsa a fuskar tata ta hau shafa fuskar tata, babu wani danshin hawaye da Saif ya bari. Murmushi ta ga yana yi mata yana sinne kai gefe. Matsowa ta yi kusa da shi sosai ta sa hannayenta ta ɗago fuskarsa ta ce, "Friend, kalle ni nan." Ɗagowa yayi ya zuba mata fararen idanuwan nasa a nata. Da sauri ta rantse nata idanun, gabanta na harbawa. Daurewa ta yi ta buɗe idanuwan, amma ta kira da su sake haɗa idanuwan. Ci gaba ta yi da cewa, "Wa ya koya maka abin nan da kai min yanzu?" Janye fuskarsa ya yi gefe ya ƙi magana, da sauri ta sake juyo da fuskar tasa. "Faɗa min mana friend, faɗa min ko mu ɓata kuma ba zan ƙara zuwa gurinka ba." Da sauri ya tsugunna a gabanta ya riƙe hannayenta, ya fara maganarsa a hankali ya ce, "Doctor, ni ne na yi." Dubansa ta yi ta ce, "Kamar ya kai?" Haka nan ya sake bata amsa sannan ya yi shiru abinsa ba tare da ya sake furta komai ba. Murmushi ta yi tare da shafo wajen da ya sanya bakinsa a kai. Ta ce, "My friend, kaga ina kuka kenan shine kai mun haka ko?" Murmushi ya yi yana mai ɗaga mata kai alamar e. "To shikenan, yanzu dai zo ka sha magani kar lokaci ya wuce." Fara bashi ta yi yana karɓa yana sha, haka har ya gama sha. Ta juya ta jawo plate ɗin abincinsa tana faɗin, "Friend, ya kamata zuwa yanzu fa ce kafin na zo idan mommy ta kawo maka abinci ka dinga ci da kanka, ba sai ka jira ni na zo ba. Kada ulcer ta kama min friend ɗin nawa. Ka san ba zan so hakan ba ko?" Kin tanka mata yayi, ta ga ya taɓe bakinsa ya kuma ɗaure fuska alamun ya ƙi abin da ta ce ɗin. Ɗan ɗaga murya ta yi ta ce, "Dole ne kuwa ka koyi cin abinci da kanka friend." Gani ta ya tashi daga gabanta ya koma ƙarshen gado ya haɗe kai da gwiwa. Ji ta yi kuma ya bata tausayi. Me yasa ta ɗaga masa murya ne wai haka? Miƙewa ta yi ta isa wajensa ta zauna ta sa hannu ta ɗago da kansa ta ce, "Idan ka ji haushin abin da na faɗa friend, to ka yi haƙuri." Murmushi ta ga yayi alamun ya haƙura. Ita ma murmushin ta yi ta kamo yatsun hannunsa tana wasa da su ta ce, "Friend, abin da yasa na ce maka ka koyi cin abinci da kanka ba tare da ni ba, kaga su Daddy aure suke so su yi min." Ta ƙarshe maganar tana jin wani makakin ɗaci a zuciyarta. Ji ta ya ce, "Doctor, aure, me ya aure kuma?"
Girgiza kai ta yi, ta haɗa tafukan hannayensu waje ɗaya. Wani irin ɗumi ne ta ji yana ratsa mata jiki. A hankali ta rantse idanuwanta, jin ya girgiza mata hannu da nasa hannun da ke cikin nata, sannan ta yi saurin ware manyan fararen idanuwanta tar da su a kansa. A hankali ta ce, "Idan aka ce aure, friend, ana nufin ba za mu sake ganin juna a kusa da kusa ba, sai dai idan mijina ne zai dinga zaunawa a kusa da ni haka." Ji ta ya ce, "Doctor, shikenan, ni zan faɗa wa daddy ɗin ya yi mana aure tare saboda mu rinka zama kusa-kusa kamar yadda kika ce." Maganar tasa ba ƙaramin mamaki ta bata ba sosai. Dubansa ta yi ta ce, "Shikenan my friend, mu bar wannan maganar. Oya, zo na baka abinci kar ya yi sanyi ko?" Make kafaɗar sai ya ce, "Ni a nan zan ci, doctor." Dafe kanta ta yi ta ce, "Kai friend, yau sarauta ce ta motsa kenan, to bari na kawo maka inda ka fi son ci ɗin." Mikewa ta yi, ta je ta ɗauko abincin, ta dawo ta zauna ta fara bashi, shi ma ya sa mata ƙwallafar sai ya bata abincin da kansa. Dole ta yarda kuwa yana bata, a haka har suka kammala. Mikewa ta yi za ta fita mayar da kayan, ta ji ya riƙo mata hannayenta. Dubansa ta yi ta ga ya mararece alamun zai bi ta. Dawowa ta yi ta zauna a gefen gadon ta ce, "Friend, ka zauna kar ka fita, ka ga dare ne yanzu, ballantana mu fita tare." Duban agogon hannunta ta yi ta ci gaba da faɗin, "Yanzu kaga ƙarfe 10 ne saura, ka bari gobe sai mu je yawon shaƙatawa ko, friend?" Noke kafaɗarsa ya sake yi ya ce, "A'a." Ya matso ya ɗora kansa a ƙirjinta ya kwantar yana jujjuya kansa. Yana faɗin, "Doctor, zan je ni dai." Ji ta yi jikinta ya yi sanyi nan take, jin kwanciyar kansa a kan ƙirjinta, hakan ba ƙaramin susuta ta yi ba. Ji ta yi sun yi baya sun kwanta a kan gadon tare, ta ritsa idanuwanta tana faɗin, "Haba friend, tashi zaune mana, kaga tafiya zan yi na kwanta bacci. Kada mommy ta duba na ɗaki na ta ga bana nan. Dan Allah ka bar ni in tafi, kaji friend?" To mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labari.